Shugaban ƙasar Nijar shi ma Isufu Muhammadu shi ma ya biyo sawu a cikin jawabinsa da ya yi, wanda shine shugaba na cikon 22 da ya yi jawabi a yau, inda shi kuma ya yi jawabai masu muhimmanci musamman ma akan abubuwa da shugabanni suka taɓo wanda ya shafi nahiyar Afirka da ma jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya.
Monsieur le Président,
Mai girma shugaban taron majalisa, masu girma shugabannin ƙasashe da sauran wakilai, maza da mata, shugabannin tawaga daban-daban, maza da mata da suka samu halarta wannan taron. Da farko ina mai matuƙar farin ciki yi maka barka game da zaɓenka da aka yi a matsayin shugaban babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 74. Wannan zaɓen na nuna irin yadda ƙasashen duniya ke ganin muhimmancin Najeriya, ƙasar da ke hulɗa kut da kut da ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Wannan matsayin na nuna hazaƙa da cancanta musamman akan aikin jakadanci da na jami'ai da kuke gudanarwa, abin da ya ƙarfafa min cewa za ku gudanar da aikin da ya rataya akan wuyanku a cikin nasara. Ina mai baku tabbacin cewa tawagar jamhuriyar Nijar a wannan taron za ta baku haɗin kai da kuma sauran mambobin kwamitin gudanar da wannan taron domin ganin taron ya samu gagarumin nasara. Dangane da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, ina mai jinjina masa game da irin yadda ya zage damtse tukuru domin gudanar da ayyukan da ke kawo sauya ga ƙungiyarmu tare da aiwatar da canje-canje a cikin tafiyar ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya, haka kuma da jajircewarsa domin tunkara canjin yanayi da sha'anin tsaro a yankin Sahel da ma matsalar bakin haure da duk abin da ya shafi kyautata rayuwar ɗan adam.
Je vous assure de la disponibilité.
To ina amfani da wannan damar domin nuna muku gamsuwarmu tare da yi muku fata na gari. Ya kai shugaba, a ranar 7 ga watan Yuni da ya gabata ne a cikin wannan zauren mambobin wannan majalisar masu rinjaye suka zaɓi jamhuriyar Nijar da sunan Afirka a matsayin mamba na lokaci zuwa lokaci na kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan dama ce gare ni domin nuna godiyata game da yarda da amanar da aka nuna wa ƙasata. A nawa ɓangare ina mai baku tabbacin cewa za mu riƙa wannan matsayin da girma da sanin ya kamata don mu ba da tamu gudunmuwar don ganin an warware matsalolin da duniya take ciki a halin yanzu. Mai girma shugaba, mau'idin da aka zaɓa a wannan shekara a wannan taron cewa da haɗa ƙarfi da ƙarfe gaba ɗaya don mu kakkaɓe talauci da inganta karatun kyakkyawa tare da yaƙi da canjin yanayi yana da muhimmancin gaske. Wannan maudu'in ci gaba ne na wanda muka tattauna a kan shi a zaman taronmu da ya gabata bisa ga irin nau'in da ya rataya gare mu domin ci gaban al'ummominmu a cikin yanayi mai ƙarƙon gaske. Ya kai shugaba, kamar yadda na sha faɗa, ƙasashen duniya bai kamata su kauda idanunsu ba daga ƙasashen yankin Sahel da na yankin Chadi, saboda al'ummomin wannan yankin, musamman mata da yara, suna shan wahala sosai. Haka ma ana ganin al'ummomin da ke gudun hijira ko tsira da rayukansu tare da rufe makarantun yara kankana tare da sanya rayukansu a cikin duhu. To domin tunkara wannan lamarin, ƙasashen duniya ya kamata su warware matsalar ƙasar Libya da gaugawa ta hanyar zaɓen wakili na musamman na tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya. Su kuma ƙarfafa sha'anonin tsaro da leƙen asiri na ƙasashen mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya. Su kuma ƙarfafa ƙarfin rundunonin da ke yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi da Jason Sahel tare da ƙarfafa leƙen asiri da waɗannan rundunonin tare da saka su a cikin shafi na 7 na tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Kusan cewa sabon salon ta'adda shine haɗa faɗa tsakanin al'ummomi daban-daban tare da ƙara ruruta wuta a cikin ƙasashen da har yanzu ake samun matsaloli na bullowa a cikinsu. Waɗannan hujjoji ne ya kamata a yi aiki da su domin fatattakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Bayan haka a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya, bandin jawabai da ake yi, kana iya akwai abubuwa da suka shafi zancen tsaro wanda yake ka duba ko a ina a nan zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ma haraban Majalisar Ɗinkin Duniya baki ɗaya, zaka ga an ƙarfafa matakan tsaro wanda yake ruwa ko in ce tafki da ke bayan wannan zauren taron, zaka ga 'yan sanda ne a cikin jiragen ruwa makil. Sannan bayan haka a ko ina zaka ga an zuba jami'an tsaro. Akwai kuma mutane da suka zo suna yi wa ainihin shugabannin kasashensu bore ko kuma suna zanga-zanga na nuna kalubalantar shugabannin kasashensu. Zaka gansu su ma gungu-gungu sun taru suna irin waɗannan abubuwa. Baba Yakubu Makeri ne daga zauren taro na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York.